Allah ya ce waɗannan da suka ƙi binka zuwa Makka daga cikin Larabawan ƙauye, Allah ya ce idan ka dawo gida da su zo suna baka uzurinsu. Shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce an dawo lafiya, an dawo lafiya. Suka ce mishi shagalatna amwaluna wa ahluna, ya Rasulallah, mun shagaltu ne, iyalanmu da dukiyanmu su suka shagaltar da mu, har na shirya zan fito sai aka ce mun ɗana ba lafiya manzo Allah. Har na shirya zan fito sai aka ce matata ba lafiya manzo Allah. Har na shirya zan fito sai aka ce mun ɗana ya bata, kaga tafiya ba zai yiwu ba. Har na shirya zan taho sai aka ce mun dabbobi na sun watse a jeji, kafin mu taro su kuma kun tafi. Fastaghfir lana, ka nema mana gafaran Allah. Allah ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Allah ya ce suna faɗan abin da ba shi a bakinsu, abin da ba shi ba ne a zuciyarsu. Amma kun ga a baya ai Allah ya ce murna suke annabi da sahabbai an tafi, an tafi kenan. To amma da kuma ya dawo sai gashi sun zo suna kawo uzuri na abin da ya hana su zuwa, har suna cewa ya nema musu Allah gafara. Ya ƙuluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Allah ya ce suna faɗa akan harshensu abin da ba shi ba ne a cikin zukatansu. Kulka ce musu faman yamliku lakum minallahi shay'an in arada bikum naf'an aw arada bikum darran. Allah ya ce ka tambaye su waye zai iya mallaka muku wani abu a gun Allah idan Allah ya nufe ku da wata cutuwa ko wata amfani ko wani amfani. Waye zai iya hana amfanin ya same ku? Wane ne kuma zai iya hana wannan cutuwar ta shafe ku? Bal kana Allahu bima ta'maluna kabira. Allah ce duk na san abin da suke yi. To ka san Allah kuma ai ya san munafukai. Tun dawowa da aka yi daga Hudaybiya, ina ba su je su ba ko? Har kuma sun yi tunanin annabi da sahabbansa sun tafi, sun tafi kenan, yanzu an dawo suna kawo uzuri. To Allah sai ya ce ma annabi to yanzu duk wani yaƙi da za ku yi nasara kawai da ku samu da ganima. Ya ce kuma ganiman kwana-kwanan nan da da a samu na kai bara. Allah ya ce kuma duk wanda bai tafi wannan umuran ba baya cikin wannan. Ba an yi maganin munafiki ba, tunda dama ai don maslaharsa ne yake yi. Allah sai ya ce to yanzu kuma ya yaƙe-yaƙe da musulmai da su yi, Allah ya ce na lamunce muku nasara. Kuma duk yaƙin da za a yi za ku samu gagarumar ganima. Shine wa'adakumullahu maganima kathiratan ta'khuzunaha.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Wa'adakumullahu maganima kathiratan ta'khuzunaha fa'ajjala lakum hadhihi.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Allah ya ce wa'adakumullahu maganima kathiratan. Allah ya ce na muku alkawari, Allah ya muku alkawarin ganima mai yawa da za ku samu. Fa'ajjala lakum hadhihi, Allah ce to sai Allah dan gaggauto muku so min tabi na kai bara. To yanzu sun ji ga ganima a kai bara, gashi kuma an sa ranan tafiya kai bara, gashi kuma Allah ya ce duk wanda bai tafi sulhul hudaybiya ba ba shi a kai bara. Kuma dama ai don abin duniya ake yi. To sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce daga yanzu babu fashi, daga yanzu ya ce ai Allah ne ya ce kar mu tafi da ku.
Sayaqulu lakal mukallafuna idan talaqatum ila maganima lita'khuzuha.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Fasayaquluna bal tahsudunana. Allah ya ce sayaqulul mukallafuna idan talaqatum ila maganima lita'khuzuha. Allah ya ce waɗannan da suka ƙi binka suka zauna a gida suka yi ta mummunan fata, Allah ya ce wa annabi to yanzu zaka ji sun fara faɗa idan talaqatum ila maganima, in kun tafi ɗebo ganima, zaruna nattabi'ikum, za su ce ku bar mu mu ma mu bi ku. Allah ya ce za su zo su gaya maka, kan su fara zuwa Allah ya gaya manzon Allah. Sai ya ƙulul mukallafuna idan ɗalaqatum ila maganima lita'khudhuha. Allah ya ce za ka ji waɗannan da suka zauna a gida suka ƙi bin ku zuwa yaƙi, lokacin da za ku fita zuwa ɗebo ganimominku za su ce zaruna nattabi'ikum, ku bar mu mu bi ku. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Allah ya ce suna so su canza maganar Allah. Ba Allah ya ce ba za su je ba? To suna so sai an warware wannan maganan sun je. Ƙul, Allah ya ce ka gaya musu lan tattabi'una, ba za ku taɓa bin mu ba. Kadhalikum qala Allahu min qablu, haka Allah ya ce tuntuntuni ba mu ba ku. Fa sayaquluna bal tahsudunana. Allah ce zaka ji suna cewa wai kuna mana hasada ne. Yo in banda munafiki wa zai ci annabi na mai hasada? Amma kun fahimci munafikan nan da kyau ko? Haka. Fa sayaquluna bal tahsudunana. Allah ce za su ce hasada ake mana. Can da suka ga za a ritsa da musulmai sun noke, nan da suka ga da a samu ganima to suna cewa ma hasada ake musu akan an hana su zuwa. Jama'a mun fahimta? Suna nan a cikin musulmai. Duk abin da za a yi a tatile musulunci, a tatile musulmai, da su ake haɗa kai domin cin kafan musulmai. Lokacin da Banu Nadir suka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yayi atakin ɗinsu, ya ce to su bar Madina, domin dama manyan ƙabilun Yahudawa guda uku suke zaune a Madina. Akwai Banu Quraiza, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir. Wannan suratul Hashiri ta sauka ne akan kissan Banu Nadir. Yunkuri suka yi na kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya zo ya gaya mishi, ya ce mishi ka bar anguwan nan. Anguwansu ya je akan su tattauna akan wata matsala ta diya. To suna ganin annabi da sahabbai ‘yan kaɗan da suka rako shi, sai suka fara yaɗawa tsakaninsu, ku yi amfani da daman nan, ba za ku sake samun wata dama irin wannan daman ba. Kawai a ritsa da shi, in an kashe shi komai ta fanjama fanjam. Sai mala'ika Jibril ya zo ya ce mishi ka fita. Annabi sai ya fita. Yana isa cikin garin Madina, ya ce masahabbansa a je a yi atakin anguwar. Aka je aka killace ta. To sanadiyar koransu a Madina kenan. To lokacin da za a kore su a Madina, wallahi waɗannan munafukai sai suka je suna zuga su, kar ku fita. Masu haka babun yake. Duk wannan walakanci da kaga ake ma musulmai, akwai lalatattunsu a ciki wallahi. Akwai lalatattunsu a ciki.